Nasa rai da haƙi, rai da haƙi, duniya. Rai da haƙi a duniya. Komai in za ka yi, ka tuna da rabani, ka yi wa abin kirki, halin ka wane ne, Allahu ne ka, wanin ka har ma ne, ramshi ya busa, Allahu mai bani, ka guji ɗaukar rai, kana da shi haini, to gafarai da haƙi, rai da haƙi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah wa Allah.
Gidan mai gari yana baya. Ka wuto shi nan.
Ba gidan mai gari nake nema ba. Allah, ina neman gidan Malam Musa ne. Wani mutumin ƙauyen nan ne da yake aikin gadi a birni.
Malam Musa.
Eh.
Malam Musa na nan koko wanda yake gadi a birni?
Malam Musa wanda yake gadi a birni.
An gan shi. Dan uwana ne, ka gan shi ne. Wata ɗaya da ya wuce muna neman shi. An neme shi an rasa sama ko ƙasa. Don Allah in ka gan shi ka taimaka mana mai gida. Wallahi iyalin shi suna cikin mawuyacin. Ka taimaka mana.
Ya za mu je ka kai ni gurin iyalan nasa?
To mu je, babu nisa, mu tafi nan ƙasa ne.
Zo mana, bismillah. Shigo motar mu je mana.
Ba nisa, nan ne, nan ne.
Ai ka san ba za ka haɗa tafiyan ƙafa da na mota ba. Imma ni in sauka mu tafi a ƙafa ko kuma kai ka shigo motar mu.
To mu je.
Ta nan za ka shigo.
Ina zan shiga?
Gashi nan, shigo. Rufe ƙofan za ka yi.
In jawo?
Eh, jawo ƙofan.
Ka san mun saba da keken shanu. Ga gidan can. Nan ne.
To mu je mana.
To, ban iya buɗewa ba. Gidan ne nan. Nan ne gidan. Malam Musa ɗan uwana ne. Babu komai in ka shiga, ka to mu tafi.
Sai kika ganan da bako. Na kama hanya zan tahi rahi. Zan tahi neman Gambo. Kin san shagen yawo ne da shi. Shine sai na ga wannan bawan Allah ya ce mani yana neman gidan Malam Musa. Shine na ce mashi dan uwana ne ya taho mu. Ita ce mai ɗakin shi, waɗannan ɗaya ne ne.
Halaka ka mana labarinsa ne. Yau satinmu 3 cir, so ɗaya tak muke cin abinci. Abincin ma sai maƙota sun taimaka sun kawo mana. Daga gida huɗu ya dawo gida uku, ya koma gida biyu. Yanzu gida ɗayan ma na tabbata sun kusa su gaji da mu. Kuma ni iyayena duk sun rasu. Kuma shi malam bai da wani ‘yan uwa takamamme na jini, sai na nesa. Na nesan ma wanda ba su san martaban iyalinsa ba.
Labarin ɓatan shi na ji, shine na taho domin taimakawa iyalansa. Amma yanzu menene babban matsalan ku a yanzu?
Shine rashin sani inda halin da malam yake ciki, ko a mace ko a raye shine ban sani ba.
Bayan haka fa?
Sai abinci.
Da kuma me?
An sa ranar yarinyar nan. Yanzu ma gani nake gani ya kamata a ɗaga auren. Saboda shi ne mahaifinta. Shi ne ta dogara da shi. Bayan shi yanzu ya za a yi?
Idan yana raye, Allah ya bayyana shi. Idan kuma ya mutu, Allah ya ji kanshi. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna makoman shi. Kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ga wannan 100,000 ne. Sai ku ɗan so sayan wasu ƙananan abubuwa. Kafin zuwa gobe zan kawo muku kayan abinci da wasu abubuwa.
100,000? To wallahi ko mai garin mu Alhaji bai da ajiyayyun kuɗi da suka kai 100,000. Ai sun yi yawa wannan.
Yaro haka kawai kaga ya dace ya cancanta ka taimaka mana.
Ba haka kawai ba ne. Duk inda marayu suke, nakan neme su domin in taimaka musu ko a ina ne. Zan iya muku abin da ya fi wannan ma. Wannan ba komai ba ne.
Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ka. Zan dawo.
Ka gaida gida.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Allah ya saka da alheri.
Ka fito.
Malam, kai kuma kukan me kake yi?
Na'am.
Kukan me kake yi?
Wallahi mai gida. Tun ina ɗan ƙanƙane, ina ɗan ƙanƙane yaro. Shekara 3 ubana ya mutu. Ina da shekara 7 duniya uwata ta ce gagarin kuɗi. Kuma ni wallahi ban taɓa ganin mutum mai jin tausayin maraya ba sai yanzu da tsufana. Allah ya saka maka da alheri. Amma na sha wahala. Wallahi.
Malam
Tanimu sunana, an Tanimu.
Tanimu, ba na so magana nan ta fita.
Magana ta hita?
Ba na so wannan maganan ta fita. Ba na so kowa ya san wannan magana.
Ni? Duniya babu wanda zai ji wannan magana. Na rantse maka da Allah, babu duniya wanda zai ji wannan magana daga ni sai kai.
Ina da niyyar in taimaka wa bayan Allah na. Idan har ka rufa min asiri, to kai ma zan maka ihsani.
Wallahi in na tona maka asiri, Allah ya tona nawa, ya tona na uwata, ya tona na mai garin.
Ga wannan kuɗin ka riƙe.
Nawa?
Idan ka iya rufe bakinka, to duk ranar da na dawo zan ƙara maka.
Na gaya maka yegum.
Gobe ina so zan zo in kawo musu kayayyakin abinci da suturan da za su rinƙa sawa. Idan na zo zan so in same ka a daidai inda na ɗauke ka nan, sai mu ƙaraso gidan nasu domin mu kawo musu tare da ni da kai.
Ta. To da an yi sallah da asuba zan je sai in zauna in jira ka.
Anya ma karɓi wannan kaya bawan Allah a ce duk wannan a sadaka?
Halima? Ai wannan ma kaɗan. Mutane irin waɗannan ba sa gudun abin hannunsu, su buƙatar su aljanna. Wannan sadaka ai ba wani abu ba ne. Kawai mu ce Allah ya mishi albarka.
Ni kayan ne suna ban tsoro, Malam Tanimu. Wannan ko a gidan mai gari ai sai haka.
Inna, wannan ba komai ba ne. Nakan iya yin abin da ya fi haka ga marayu. Saboda aljanna nake nema, zan iya yin komai ga marayu, baba.
Kin ji ko?
Ku yi masa godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba wannan ba ma, in akwai mai wata buƙata yi magana. Kana buƙata? Faɗi abin da kake so.
In ka je birni ka dawo min da babana ko da daddare na mahaifina bai kwana 2 ba mai wasa.
Allah sarki. Yalla bai kaga yaro, yaro kankani. Kankanan yaro shi ma ya san rashin uba. Don Allah in ka tafi inda an ga mahaifin shi a dawo mashi. Wallahi garin nan kowa ya san Malam Musa yana son wasa da yara ƙanana. Ba ma yaran shi ba, 'ya'yan makwabta ko su suna kewar rashin shi. Don Allah a taimaka mana kaji? Bari in in raka shi, kun ji ko? Allah ya albarka, sai na komo. Alhaji. Wannan kuka da kake yi yayi yawa. Ni wallahi duniya ban taɓa ganin mutum mai tausayin maraya irin ka ba. Alhaji, kai haƙuri. Idan kana kukan nema Alhaji sai ka saka ni.
Tanimu, mutanen nan suna ban tausayi ne. Ina tausaya wa rayuwar da suke ciki.
Abin tausayi ne Alhaji. Amma kuma in aka yi sa'a sai ka ga uban nasa ya dawo. Tunda ba a ga gawar shi ba har yanzu, ba a da tabbacin ya mutu ko bai mutu ba.
Tanimu.
Na'am.
Ina so a nemi fili a garin nan.
A nemi shehu?
Fili.
Fili.
Eh, ina so zan yi musu gini. Zan gina musu gida, in zuba musu duk abubuwan da ya dace.
Allahu akbar kabira.
Sannan shi wannan yaron namijin zan ɗauke shi zan kai shi birni ya yi karatu.
Ta.
Ita kuma Lami zan sayi kayan aurenta da komai da komai, duk abin da ya dace zan yi.
Allahu akbar. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya sa babanka ya je haji ya dawo lafiya. Duniya babu mutum mahaluki mai tausayi irin naka. Da duka masu kuɗi haka suke jin tausayi irin naka da an samu sauƙi, talaka da an samu sauƙi. Sannan Alhaji.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Sai ka sa ni kuka Alhaji. Sannu. Sannu Alhaji. Sannu. Sannu Alhaji. Sannu.
Sai yanzu?
Daga ina kake? Na san ba aiki kake zuwa ba.
Babu amfanin tambaya na daga ina nake.
Kaga, na gaji fa. Na gaji. Ya kamata a ce yanzu na san halin da kake ciki. Wata ɗaya kenan cif, gaba ɗaya ka canja ka zama wani abu daban. Ko murmushi ba ka yi. Ka daina kula ni, ka daina zama muna yin hira. Wanka ma ba ka yi sai idan ka ga dama. Duba yadda kanka ya dawo, ko aski ba ka yi, ba abin da kake yi yanzu daga tunani sai zubar da hawaye.
Ba zan taɓa canzawa ba, Farida. Ba za ki taɓa jin daɗin zama tare da ni ba. Babu yadda za a yi ki zauna tare da ni ki ji daɗi saboda halin da na jefa kaina, saboda masifar da na jefa kaina ni da kaina. Da ki ci gaba da zama da ni a gidan nan a cikin kunci, mafi alkhairi tsakanina da ke shine in sauƙaƙe miki. Ki tafi gidanku, na sake ki.
Ka sake ni? Ko dai ka fara taɓin hankali ne? Ko ka yi hauka ne?
Da hankalina, Farida. Amma da zama da ni gara zama da mahaukaci. Ki je kawai, na sake ki.
Ka daure. Ka daure ka gaya min me yake damun ka kafin in bar gidan nan. Wataƙila zan san yadda zan yi.
Babu abin da za ki iya yi. Idan ma kika ji abin da ya faru, tsanata za ki yi. Kawai ki je, na sake ki kawai. Ki tafi gidanku, na sake ki, Farida.
To idan na tafi da wa za ka ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan? Baka da 'yan uwa na kusa.
Ki je kawai, kar ki damu da ni. Wanda duk yake nuna damuwa a kaina, to ta yi wa Allah ya fushi da shi. Ki je gidanku kawai, Farida. Ki je kawai, na sake ki. Ki je, ki je, ki je kawai. Ki tafi kawai. Ki tafi kawai. Ki je kawai, ki tafi kawai. Ki tafi kawai. Ki je kawai, na sake ki, Farida. To gashi nan, sai ku duba sauran ɗakunan da bayan gidan da komai da komai. Idan akwai abin da bai muku ba, sai a canza.
Yanzu kai Alhaji, ka baro mu da gidan laka, ka kawo mu katafaren gida irin wannan, ka ce mu zauna? Gaskiya ba za mu zauna ba.
A'a, Halima. Idan kika yi haka ai kama kin mai da hannun kyauta baya kenan. Na faɗa miki mutumin na alheri ya kawo maki. Kuma abin da nake so ki gane, ba ki fara ganin komai ba na alheri. Lami, Lami ga ta nan, kayan ta na aure. Ya sai kaya masu yawa irin na ƙasashen waje. Idan kika gani dole ki ce mashi canza.
Kaga ta nemo, wallahi tallahi ba za mu zauna a wannan gidan ba. Alhaji, ka gaya min tsakaninka da Allah, menene dalilin wannan hidima da kake mana?
Wallahi babu wani abu banda tausayi da kuke bani. Tausayin ku nake ji.
Dan mu kaɗai ne marayu a garin nan?
Ƙwarai kuwa. Ai na gaya maki tun zuwan shi na farko. Mutumin nan ya zo ne ya taimaki marayu.
Kai ta nemo, kai faɗan garin nan ne, ka san marayun da suke garin nan. Ga gidan Barau, ga gidan Malam Habu mai icce, kuma duk suna da marayu.
Halima, ai kun fi su zama abin tausayi. Shi yasa yake tausaya maku.
Kai Malam Tanimu, akwai tausayawan da ya tauce ya kawo mana kuɗi, ga kayan abinci, sannan ya kawo mu katafaren gida irin wannan? Kai Malam Tanimu. Kai Alhaji, ka gaya min tsakaninka da Allah, ba ka da niyyar wata cutarwa da kake da niyyar yi mana, domin ku mutanen birni ba abin yadda ba ne.
Ko kaɗan. Wallahi bani da wani niyya da ya wuce da in taimaka muku.
Kin ji ko? Wa alaikum salam.
Yauwa, na yi sa'a ma duk kuna nan. Malam Tanimu, da kai da bakon nan ka zo, mai gari na son ganin ku.
Yan gulma ne suka kai magana fada.
Garin ai na gaya maka hidima da kake yi dole 'yan sa ido su sa ido.
Ran mai gari fa ya ɓaci, ka hanzarta ka taso kai da bakon nan. Ku zo. Kaga kai bako. Kada ka ga na shigo gidan nan kai tsaye. Gida ne na ɗan uwana.
Kai, Allah ka tsine ma 'yan sa ido. Ɗan sa ido, ɗan sa ido, ƙara ma ya mutu. Mu je.
Allah ya taimake.
Tanimu, ban ji daɗin abin da ka yi ba. Kenan yanzu zai yiwu a haɗa kai da kai a cuci garin nan ko kuma a kama hari.
Ni? A'a. Baƙon alheri ne ranka ya daɗe, ba baƙon shari ba ne. Kuma musulmi ne.
To so tari da dama ake zuwa ake kawo mun tsegumin cewa an ganka da shi ya zo daga birni. Kun je gidan Malam Musa ya ɗauki kuɗi da kayan abinci ya ba iyalin Malam Musa. Amma ban taɓa yin magana ba. Saboda ni ba jahili ba ne. Ina gudanar da mulki na ne akan doron shari'a da addini. Allah subhanahu wata'ala yau wa muminai umarni a cikin suratul Tahrim.
Tanimu?
Muminai aka ce.
Muminai naji muminai muminai.
Kar su gaggawar zartar da hukunci a cikin dukkanin labarin da aka zo musu da shi sai sun yi bincike. Dan kada a cutar da wanda yake da gaskiya daga ƙarshe a koma na dama. Shi yasa duk tsegumin da aka zo min da shi ban kula da shi ba. Ya gina musu tangame mai gida a garin nan wanda babu kamar sa.
Haka yake.
To idan ba ku sani ba, Halima ta zo ta same ni. Ta ce ita fa Halima
Habibu?
aka ce.
Halima, to.
Ta zo ta same ni. Ta ce ita fa a tsorace take da wannan mutum. A tsorace take da irin dukkanin abin da yake yi musu ba dangin iya babu na baba.
Wallahi ranka daɗe, mutumin nan ba a nan ya fara ba. Baƙon alheri ne na faɗa maka. Shi ɗabi'arsa duk inda ya ji maraya ya taya taimake shi. Bai zo da niyyar ya ƙware ta ba.
Kai Malam Tanimu, ka mai da hankalinka ka san inda hake. Ba mu san ya yawo da mai gari.
Allah shi ƙara maka lafiya.
Allah ya taimake ka.
Bawan Allah, ina son zan yi magana da kai. Magana kuma mai muhimmanci ce. Bawan Allah, ya sunanka?
Sunana Yazid.
Masha Allah, Malam Yazid ne. To ka gaya min gaskiyar abin da zan tambaye ka. Ka gaya min dalilin abin da isa ka shigo cikin gari na. Da kuma dalilin abin da isa kake yi wa waɗannan mutane dukkanin abubuwan da kai musu.
Zan gaya maka tsakani da Allah. Amma ina roƙonka da ka rufa min asiri don girman Allah.
Ka yi wani babban al'amari ne wanda kake neman rufin asirinmu?
Akwai wani babban al'amari a kaina wanda ba don girmanka da ilimi na addini da na gani a gurinka ba, babu yadda za in gaya maka komai a kai.
To.
Tabbata za ka tsane ni. Za ka ji haushi na. Za ka yi Allah wadai da ni. Amma tun da na tari gaban karɓan dukkan hukunci, to ba zan ji tsoron gaya maka aikin da na aikata ba. Yanzu kuna daidai ina ne? Yawwa, to ku ci gaba da bin su. Kada ku manta ku kunna fitilar motar ku. Ku rinka sanar da ni duk halin da ake ciki, ga ni nan fitowa yanzun nan.
Ya. Ya dai?
Wasu mutane ne suka yi fashi. So yarana suna biye da su, shine nake so in je in taimaka musu.
Kai. Oh my God. Please, honey.
Haka za ki yi haƙuri, yanayin aikina ne zo da haka.
Allah ya ba da sa'a. Na san ko na faɗa maka ba za ka ji ba.
Ƙwarai da gaske, saboda na fi ki sanin aikina. Ya kamata ku gane cewa kun riga kun kamu. Babu wani motsi da za ku iya yi domin ku tsere mana a yanzu. Mun riga mun kama ku. Saboda haka dukkan ku ku fito daga cikin motar nan, ku fito hannayenku a duk wanda ya fito da wani abu a hannun shi, duk ƙanƙantan shi, za mu harbe shi. Babu wani motsi da za ku iya yi ku tsere mana. Ku sauka ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya wani motsi ku harbe shi. Ku lura da kyau officers, akwai mutum ɗaya a cikin mota bai sauku ba. Duk wanda ya wani motsi ku harbe shi. Good job. Fine.
Tabbas DSP, kun yi ƙoƙari. Mun daɗe muna farautar mutanen nan domin manyan laifukan da suka aikata, ciki har da zuwa gidan kuma aiji suka yi fashi, sun kashe 'yan sanda biyu. Don haka ba buƙatar mu kai su kotu, za mu harbe su ne cikin sirri. Mun riga mun gama magana da CP. Daga yanzu duk cike-ciken da za a yi a kansu a tabbatar da an kammala, kuma kada a sake kowace media ta samu labarin kamensu da muka yi, ballantana abin da muke shirin mu yi a kansu. Sai mun kammala komai. Okay?
Okay, sir.
That's good job, DSP.
Kai.
Wasa.
Kun ba mutanen na abinci?
Mun ba su abinci, sir.
So da Allah da Annabi ku kula da su da kyau.
Okay, sir.
Idan kuka yi mistake ɗaya daga cikin gudu, kun san abin da zai biyo baya.
Insha Allah.
You have to be very careful with them.
Okay, sir.
Kai, ina Luka?
Mun yi booking ɗin shi, ya fita. Ranka daidai, ɗaya daga cikin suspect ɗin nan. Turan da aka kawo sai ke ta damu akan yana so ya ganka, yana da maganar da za ku yi, kuma ya ce mana maganar za ku yi tana da matuƙar amfani.
Me yasa tun ba ku gaya min ba?
A ranka daidai, wato mun ɗauka kamar sambatu yake cikin irin ɗimuwan nan, yana ta damu shi sa.
This is not an excuse.
Sorry, sir.
Idan maganar da zai yi yana da amfani a cikin binciken da muke fa. Kawai kun yi shiru, kawai kun tsaya redundant. Na rasa me yasa ba ku da hankali wallahi.
Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Kuma ya ce mana yana so ya ganka kai ɗaya ne a ofis ba tare da wani ba.
Ku saka mishi ankwa ku kawo shi ofis ɗina.
Okay, sir. Ba mu ankwa.
Yallaɓai. Ko da ba ku kama ni a daren jiya ba, na yi alƙawari daga wannan fashin ba zan sake aikata laifi na fashi da makami ba. Don na alƙawarin zan daina shi har abada.
Wannan maganar ta kamata da amfani. Laifi kun riga kun aikata laifi. Ko ka tuba ko baka tuba ba, dole hukunci ya hau kanka.
Yallaɓai, na san hukunci na, na san hukuncin kisa ne akan mu, yallaɓai. Kamar yadda ka sani na sani kun daɗe kuna farautar mu ko ta halin kaka. So da manya-manyan laifuka da muka aikata a baya. Ciki har da fashi da makami da muka yi a gidan Foma IG, wanda ya sanadiyar mutuwarsa da 'yan sanda guda biyu. Wanda ba mun yi hakan ne da niyya ba.
Akwai wasu mutanen ne daban 'yan ƙungiyar ku?
Babu yallaɓai, mu biyar ne muke na ƙungiyar mu.
So babu wani magana kenan mai muhimmanci da kake so mu yi da kai?
Akwai yallaɓai, ka bani minti 2, akwai magana mai muhimmanci.
Idan dai bai wuce minti 2 ba, zan saurare ka.
Ina so ka tsiratar da ni daga kisa. Ba na so na mutu yanzu, ban shirya mutuwa ba yallaɓai. Akwai abubuwan da na shirya wa rayuwata. Idan na samu ƙarin kwanaki ko da na wata ɗaya ne, zan cika burina yallaɓai.
Ɗan sandan da ya ce min kana son magana da ni, ya yi zargin cewa kana da taɓin hankali na yi mishi musu.
Ba da hankali na yallaɓai, a hankalce nake maka magana ta, da hankali na, da hankali na yallaɓai.
Yanzu ne ka tabbatar min da cewa baka da hankali.
Yallaɓai, ba a banza za ka taimake ni ba. Ina da kuɗi masu tarin yawa a aji. Idan ka taimaka wajen kashe ni, ka kashe mutum da dukiya, kai ma za ka yi asara. Ina da iyali a halin yanzu da nake maka wannan maganar. Idan ka tseratar da ni, kai ma za ka amfana daga dukiyar da na tara. Ina mai tabbatar maka ina da kuɗi da ya kai ya haura naira miliyan 100. A ciki za ka iya samun miliyan 50 ko sama da haka.
Duk wani yana daga cikin taɓin hankalin ne ko?
Da hankali na an tsanake maka wannan maganar. Kuɗin suna na ajiye kamar yadda na gaya maka a keɓaɓɓen guri. Tun da na fara fashi, tara su ne, ba na kashewa. Ina so sai bayan na tuba kamar yadda na gaya maka in je in more su ni da iyalina yallaɓai.
Su sauran 'yan uwan fashin naka fa ba su da komai?
Almubazzarai ne, ba mai tanadin komai. Burin su su shaye-shaye su kwanta a hotel.
Kai menene burin naka a rayuwa?
Ina da buri yallaɓai. Na shiga fashi da makami da aikata muggan laifi ba don na dawwama a ciki ba. Na shiga ne na tara dukiyar da zan taimaki kaina in taimaki yan uwana. Na ga wulaƙanci iri-iri. Sannan abin da ya faru da rayuwata a baya ba na so ya ƙara faruwa da ni har gaban abada yallaɓai. Ka taimake ni.
Menene ya faru a rayuwar taka da har ka shiga halin Allah ya wadai?
Na ga wulaƙanci iri-iri. Ina da 'yan uwa masu kuɗi, amma ba su taimaka mu, ba su taimaka iyalina, ba su damu da ni ba, ba su damu da kowa nawa ba. Na raɓe su korata suke. Ba na so na wulaƙanta, ba na so in ɗore a haka, ba na so in dawoma a haka. Balle iyalina da nake tare da ka taimake ni, kar ka bari a kashe ni yallaɓai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na'am.
Ya jikin baba?
Jiki ga nan da sauƙi, san da zuwa.
Ta dan samu bacci ne?
Eh, ta samu bacci wallahi.
Sannu.
Wallahi kaga babu ba abin da ta ci, yunwa take ji kuma jikin nata.
Ta yi bacci ma bata ci komai ba wallahi.
Allah kin ga tun da na fita cikin garin nan na karaɗe na karaɗe duk inda ya ce zan samu wani abu ban samu ba, haka ne ta gagaran ba ta har na gaji na dawo.
To me a cikin wannan leda?
Kabeji ne na biya ta gurin masu kabeji na tsinto hawan da suka ɗan zubar haka akan hanya. In aka dafa da ɗan gishiri haka dai za a iya ci ko ita ɗin zai ɗan taimaka mata.
To yanzu dai abin da ya kamata ka tashi ka je waje ka samo mata abin da za ta ci kafin sannan, don wallahi yunwa take ji kuma bata ci komai ba.
Wallahi abin ne kai ta zuwa gurin mutum yau gobe ba daɗi, sai dai koma da gurin gidan Malam Isan da ya kawai je.
To shikenan, Allah ya taimaka.
Salamu alaikum. Wala Isa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke sallama?
Labaran ne, labaran ne malam.
Salamu alaikum. Malam labaran lafiya?
To malam ina lafiya. Gari an tashi mai lafiya abin da ya sa a cikinsa a gidan ma babu, barantana mara lafiya. Tun safe ga rana ta yi.
To kai malam labaran, ai ba a barin mai jinya gida. Ya kamata a kai ta asibiti.
To ƙoƙarin da nake ta yi kenan, amma kuɗin motar da zai fita daga cikin wannan karkarar ma ai aiki ne. Barantana tsaraba tsaraban asibiti.
Malam labaran, in don wannan ina da makwabci ne wanda ke da taxi. Zan taimaka maka gobe idan Allah ya kai mana rai. Sai mu je da ita asibiti. Katin ma kyauta ake ba su.
Kyauta?
Eh.
To fara bani wannan inda tukunna ma mama Isa.
To malam wallahi.
Da Allah.
Bari a shiga a duba.
Yau da Allah. Na gode. Dan hanzarta.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Malam, shin kai da wani jiya bakin garka kuna ta magana?
Malam labarin na ya zo dan taimaka mai da ɗan abin da zai cike san mara lafiya gare shi.
Malam, ni fa na gaji da wanga abu. Kadiba ɗazu tun da sai da sun ka taho, wai ko na wankin baki ba su da cikin gida. Ni an shi buta su na cika musu, yanzu kuma mi suka so?
Ko na ke ko ya kamata mu gode ma Allah tunda ana ganin muna da ɗan wani abu da wani ka nema don mu taimaka mishi.
In to, in ka ce haka nan kuma na yarda, amma dai ai abun yayi yawa.
Shege da haka ne dai za a dan taimaka
Wallahi abun yayi yawa. To dai amma dai gaskiya. Ni bari in ta in ɗebo shinkafa gaba in ƙara.
Alaikum. Sannu da zuwa. Cikin ga nan dai.
Tashi tashi ta.
Tashi ta.
Eh, tashi ta.
Tashi baba. Sannu.
Sannu, sannu baba. Mata. Karbi karɓi baba. Karbi karɓi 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 kici.
Sannu.
Sannu.
Sannu baba.
Malam Isa ya ce gobe in Allah ya kai mu zai zo da mota, za mu je asibitin Allah ya yarda. Karbi ya haƙuri, karɓi karɓi.
Sannu.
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 Dan dago kwanan mana, eh biki bata, eh biki bata mana. Gashi a'a. Sannu ba ta karɓi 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 ta.
Sannu baba.
Sannu.
Sannu.
Ku ne 'yan uwan Zulai Mudi?
Eh, mu ne.
Za ku je can za ku ɗau hoto, wato scanning. Karɓa mana. Ai ba tsada, 1,200 ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam labaran. Kwantar da hankalinka. Dama na yi niyyar zan taimaka maka.
To.
Don haka ga ma 1,500 ka je.
Na gode, na gode, madalla.
Amma bawan Allah, kun yi matuƙar sakaci akan lalurar wannan matar. Ba kawo ta asibiti ba sai da kuka tabbatar ulsa ta ci ƙarfinta. Har ta taɓa hanjinta. Sa'annan kuma hantarta ta lalace.
Hanta likita. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zauna.
Likita. Ba ni da ko sisin da zan iya kata asibiti ne. Ba ta da kowa sai ni, ba ni da kowa sai ita likita. Sai ƴan uwa wanda ba su damu da ƴan uwansu ba. Sai sauke. Yanzu likita me abin yi dan Allah ka?
Ka kwantar da hankalinka. Ciwo ba yana nufin mutuwa ba ne. Yanzu mun bata gado, mun rubuta magani da ƙarin jini da za a yi mata. Yanzu za ka je ka biya kuɗi a reception.
Likita har nawa?
Ni ban san me za ka biya ba. Za ka je reception, a can za su yi maka bayani. So, ka je da wannan.
Domin idan aka kai aka ƙara wani lokaci ba a yi wannan aikin ba, komai zai iya faruwa.
Likita, ita hanta ba a bada
Ka yi hanzari ka je, na gaya maka.
25,000. 20,000. Ina zan samu wannan kuɗin 25,000? Wow. Da ko naira 5,000 ban taɓa riƙe ta kaina ba, sai zan 25,000 na. Ba na son rasa mahaifiyata akan wani dalilin wallahi.
To, me zai hana ka je gurin kawun Malam Dabo? Idan ya ji halin da babu take ciki, ya zama dole ya taimaka maka. Idan kuma shi bai taimaka maka ba, sai ka je gurin abokin wasan Malam Sabo. Ya zama dole ya taimaka maka.
Hawwa'u kenan. Mutanen da suke ganin cewa idan ka kusance su kamar zaka shafa musu talauci, ina kai ina bibiyar inda suke. Gani suke fa kawai idan ka tunkare su kawai wata tsiya ta zo gare su.
Ya za ka yi? Dole ka je ka tashi ka je ka same shi ka masa magana. Daga zuwa ma asibitin nan zuwa yanzu su manta huɗu. Ya zama dole ka tashi ka je ka gaya masa ya taimaka maka.
Ah, salamu alaikum. Ha?
Bismillah.
Labaran? Labaran?
Na'am.
Dama kai ne ka aika ana kira na?
Wallahi ai wata muhimmiyar magana nake so mu yi.
To a gidanku ne yake shiga ciki ka tsaya a waje?
Ai idan muka tsaya muka dan tattauna nan abin zai fi ne wallahi tallahi.
To, in ce da lafiya.
To wallahi yanzu ma abin da ya kawo ni kenan. Wato an je an yi gwaje-gwaje, an gano dai cewa ulcer, rashin cin abincin nan dai, wannan cuta ta ulcer da ya janyo ya taɓa hanjinta, kai hatta hantar ta ma ya taɓa. Kuma an kai gargarar da yanzu ana neman kuɗi naira na gugan naira har naira 25,000.
Nawa?
25,000.
Lalle zalai ta ci kuɗi.
Yanzu ce bara in zo in gaya maka dan na san dai banda ma ɗan uwantaka ma kuma taimaka ma dai ga dai lada dai.
To, yanzu labarin sanin da kai. Yanzu naira 25,000 yanzu a zamanin nan 1,000 ma ina ka samu ta balanta na 25,000.
Ai wato in ka duba kawu za ka cewa matan yar uwa ce a gurin ka, bayan kuma ga taimakon musulunci ko 20 ɗin aka samu, in ma 15 aka samu, to sai a ganganta abun. Ai abun ne dai wallahi ba a cewa komai.
To bari mu gani. Ka yi haƙuri labaran, saboda abubuwan ne ka san sun riga. Wallahi da kaga an shirke wannan. Kai mana ana ba kana ana ba kuɗi kana abu. Ka sai ka ce ina gaishe da Allah. Al'amura ne suka ɗan dagule mun.
A kawu, na ga dai wato yanayin matan nan yar uwarka ce fa, yar uwa ce fa a gurin ka ba. Amma 200.
A kare na ne? Ba abu da.
A ba komai.
Ka san yadda aka samu 200 ne? Kai da ka zo neman kuɗi aka baka 200 ba za ka abin nan ba? Ha! Ni yanzu ka inna lillahi.
Sannu baba. Nurse! Nurse!
Ah, ya aka yi lafiya?
Nurse, dan Allah taimaka mana.
Taimakon me zan muku? Tun safe aka ba da takardar magunguna, amma kun kasa saya ko leda ɗaya. Ta yaya za a yi na taimake ku?
Wanda zai nemo ya tafi ya nemo, don Allah ki taimaka mana.
A shi kenan, ba abin da zan iya taimaka muku.
Sannu baba, don Allah nurse. Sannu baba. In Allah yadda zai dawo baba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannu baba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Assalamu alaikum.
La ilaha illallah.
Wannan shine dalilin shiga ta fashi da makami don su tsira da mutuncinsu. Nema in tsira da nawa a ƙarshe. Ƙarshen shine wannan rana da zan tuba, wanda a cikinta ne na shiga hannunku. Yau ne niyyar ritaya kamar ma'aikacin gwamnati, yallaɓai.
Me yasa ka yanke shawarar ka rinka tara kuɗin, ba za ka fitar da kuɗin ka biya musu bukatunsu ba?
Ina biya musu buƙatar su, yallaɓai. Duk abin da suke nema ina musu. Amma ina tarawa ne na bayan in na yi ritaya kamar ma'aikacin gwamnati mu amfana da kuɗin nan.
Ah, yanzu idan muka je za ka nuna mana inda kuɗin suke?
Akwai su, akwai su, yallaɓai, da gaske nake. Da gaske nake, akwai kuɗi, yallaɓai. Amma idan ka yi alkawarin za ka tseratar da ni daga kisa. Ina daɗa gaya maka ban shirya mutuwa yanzu ba, yallaɓai. Ka taimake ni.
Ima! Amadu!
Baka ce kuma bai yallaɓai. Baka ce kuma bai yallaɓai.
Saurare ni zuwa dare.
Kar ka kashe mai kuɗi da kuɗin sayan labai. Ka tabbatar da mafarki na ka waye gari a mai arziki, yallaɓai. Promise? Promise, yallaɓai.
A kuma yi da shi sel.
Okay, sir. Let's go. Friend, touch.
A ɗan Sokoto.
Oga.
Da kai Rabiu. Ah, da Luka. Ka gaya mishi an jima ku zo gida ku same ni, akwai inda za mu je da daddaren kamar ƙarfe 10 ko kuma ƙarfe 11.
To babu damuwa. Allah shi kai mu lokacin, oga.
Kai. Wa labaran? Zo nan. Ba ma nan ka ta nan. Samun yan kwafin nan.
Okay, sir.
Ba ma nan ka ce ba ka.
Let's go. Steady. Koma ka.
Allah sarki labarin. A shekara ka riga mu tafiya ka bar mu. Mu ma muna tafiya ko gobe.
Ashe kai za ka riga mu haɗuwa da Azra'ilu. Kai ma gobe za su ɗauke ko jibi.
Move, my friend. Ku koma ku je ku ci gaba da aikin ku.
Okay, sir.
Kai, ku sa shi a mota mu tafi.
Hey, wuce.
Bismillah.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
A ɗan Sokoto, tsaya kai da wannan mutumin a nan gurin. Kada ka bar shi ya motsa ko ina. Kai kuma wuce mu je. Ku wuce mu je ciki.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Oho.
Yaro, ranka yi ya aka yi na game gidana cikin wannan mummuna kama, me ya faru?
Oho, abinda an ka ce oga da zai ɗaga cewa in tsare ka. Saboda haka in kai yunkurin motsi, wallahi ina halbe ma ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ne za ka yi wa ƙarya?
Yallaɓai.
Zan kashe ka, kuma idan na kashe ka na kashe banza.
Ka cire bindigar nan daga kaina. Duk abin da na gaya maka gaskiya ne, babu ƙarya a maganata. Akwai kuɗi.
Ka ce mun ku biyar ne.
Eh mana, kaga wani ne?
Wannan mutumin da muka wuce shi a waje fa, waye shi?
Malam Musa kenan. Shine mai gadin duk kadarorin gidan nan. Mutumin kirki ne, daga sallah sai salati. Bai san sana'ata ba. Dan da ya sani ma ba zai gadi a gidana ba. Yallaɓai, we have a deal. Don't break it. Akwai kuɗi a ciki kuma kana son sa, kar ka kashe ni ka rasa kuɗi.
Wuce mu je. Freeze!
Haba yallaɓai. Wai me haka ne? Ya ɗauke dana baka amma ka ƙi yadda da ni. Me ya faru kuma? Ko ka canza shawara ne? A kunce mu wannan abu. In tabbatar maka da abin da na gaya maka ba ƙarya nake ba.
Kunce mishi.
Sai kuma aikinka kenan, ɗaurewa da kwancewa. Nan inda kake zan zo. Don kuɗin a nan suke.
Tsaya, kar ka buɗe. Rabiu, zo ka buɗe. Matsa gurin. Su ne a ciki?
Su ne.
Kawo su ka aje su a nan. Aje su, aje su a nan. Nawa ne a ciki?
Kamar yadda na gaya maka ne, ba zan kai alƙawari ba. Miliyan 115.
Nawa ne nawa a ciki?
Za ka ɗauki 50, zan ɗauki 50.
Yara na fa?
Kowannen sai ɗauki biyar biyar wannan. Ba su uku ba ne?
Kai, kuna son kuɗi ko kuma ba kwa so? Idan kuna so mu sake Labaran ya kama hanya ya tafi, mu ni na san yadda za mu yi mu kashe wutan. Idan kuma ba kwa so, to ni zan riƙe kuɗina, na san yadda zan yi da ku. Me kuka ce?
Ranka ya daɗe, ba za a yi wata yin miliyan 5 ya ce baya so. Ai ko gidan yari mutum ya buɗe.
Kai ba?
Haba oga, ai magana ta ƙare. Alhamdulillah kawai.
Na san ɗan Sakkwata ba shi da matsala. Zai iya yin komai akan kuɗi. Kai Labaran, yanzu ga kuɗi nan. Kaga yanzu zan iya kashe ka kuma in taka kuɗin nan, na taka babu abin da zai faru. Idan na ga dama kuma in ɗauke ka in mai da kai sel in riƙe kuɗin. Yanzu za mu raba kuɗin nan, ɗauki nawa ka san ka gaya mana inda za ka je mu je mu sauke ka a gurin.
Ba sai kun fita da ni ba yallaɓai. In ka ban dama na ɗauki ka suna ko kuma ka bani, ni na yi sakin mota za ta ɗauke ni ta fidda ni ta Zan fita da ƙasar da ma gaba ɗaya ma ni ba wanda zai gani, yallaɓai.
Amma ka sani, ka tabbata duk inda za ka je kar ka yadda ka sake dawowa hannu. Dan idan ka dawo hannu mu ma za mu shiga matsala.
Ba zan dawo ba, babu wanda ya sai inda nake. Ka bar ni in ka suna kama gabana ko za ka zuba min.
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan in bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Da kuma za ki bani dama, da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki nake so ki bani.
Yana shaye-shaye, har giya ma yake sha.
Allah yana son bayansa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa.
Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci azalimi.
Kallon kallo ake a gane na kallo, ka ji fa makallaci mai kallo. Zanen hali, zanen hali.
Da na ji na fara biya karatun ki na hari littafi. Da ɗaya har 10 na bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Kiriki mai sanki tun da ya zaɓe ki, ya zan yi in bar ki kin yi kamance da ni. Rai zuciyata riƙe.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Amart Entertainment su ne suke gabatar muku da wannan shiri.
Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce.
Amma kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku a hannun Allah yake.
Ka tsaya mana, ina maka magana, Abdallah.
Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama bincike.
Zargi na kake ma kenan ko? Ai na ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar. Ai na ka jajibo ta.
Ba za ki kalle ta kai tsaye kawai ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Babu sassauci, babu yafiya idan har ka saki na kama ka da laifinka da nake zargin ka da shi. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata.
Me yasa kika yi amfani da wannan kalmomin a matsayin hanyar da za ki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi.
Babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Za ka samu sukun da aka sauke duk wannan hakin da yake kanka.
Ba zan yi sassauci akan duk mutumin da ya hana ni in ƙarasa rayuwa da dariya ba. Zanen hali, ba da umarni Sheikh Isa Alolo.